Amurka ta zargi ƙasar Iran da yunƙurin ƙulla shirin kai hari akan jakadar ƙasar Isra'ila a ƙasar Mexico. Shugaban Rasha Putin ya jaddada mahimmancin kare dokar addinai, inda ya bayyana cewa wajibi ne a kare dukkanin wani abu da ka iya zama abin tashin hankali gurin wulaƙanta addini ko kuma ƙona Ƙur'ani a faɗin ƙasar. Jirgin yaƙin ruwa na China na uku, Fujian, a halin yanzu sun tabbatar da cewa ya koma matakin ayyuka na soji. Cikakkun labaran: shugaban ƙasar Rasha Putin ya bayyana cewa wajibi ne waɗanda suke rayuwa a ƙasar Rasha su mutunta tare da girmama 'yancin kowane addini, inda ya bayyana cewa addinin Musulunci ya kasance addini mai daɗan tarihi a ƙasar ta Rasha, musamman a yankin Caucasus, inda ya bayyana cewa wajibi ne a mutunta 'yancin addinai da kuma littafi mai tsarki na addinin. A yayin wata ziyara da aka ayyana da ya kai yankin Dabin, shugaban ƙasar na Rasha Putin ya bayyana cewa ƙasar Rasha tana mutunta 'yanci da kuma kimar kowane addini, saboda haka addinin Musulunci ya kasance addini guda da yake cikin ƙasar Rasha, sannan kuma ya kasance addini abin girmamawa wanda yake da daɗaɗɗen tarihi a cikin wani yanki na ƙasar ta Rasha, wanda ya bayyana cewa wajibi ne a mutunta littafin na addini. Wannan jawabi na ƙasar Rasha ya biyo bayan abin da yake faruwa a wasu lokuta wanda yake jawo hatsaniya, inda ake ƙona littattafan addinai da kuma muzantawa ga wasu daga cikin addinan. Tun daga shekarar 2013 ƙasar Rasha ta kafa wata tsatsaurar doka akan hukunta duk wanda aka kama da aikata laifi na wulaƙanta addini ko kuma littattafan na addini. Masana sun bayyana cewa wannan mataki yana nufin kare addinai da kuma kyautata alaƙar dangantaka tsakanin addinai a faɗin ƙasar ta Rasha domin ɗorewar zaman lafiya da hana samun hargitsi. To a cikin dai wani rahoton sabo daga ƙasar ta Rasha, Rasha ta ja hankali akan ƙin tsoma baki akan abubuwan da suka shafi waɗansu ƙasashe na Afirka. Mai magana da yawun bakin harkokin wajen ƙasar Rasha, Maria Zakharova, ta bayyana cewa a mutunta dokokin ƙasashe, musamman ƙasashen Afirka, inda ta ja hankalin ƙasashe irin su Amurka da su kaucewa shiga abubuwan da suka shafi 'yancin ƙasa da ƙasa, ciki har da Najeriya. A yayin wani taro da ya gabata a birnin Moscow, Maria Zakharova ta bayyana cewa wajibi ne a mutunta abubuwan da suke faruwa a ƙasashen waje masu 'yancin gashin kansu, musamman ta bayyana cewa ƙasar Rasha tana mai ci gaba da sa ido akan abubuwan da suke wanzuwa a cikin ƙasashe, musamman ƙasashen. Maria ta ƙara da cewa ya zama wajibi ne matakai su kasance cikin tsarin diflomasiyya kamar yadda aka tsara domin gujewa dukkanin wani nau'ika na tashin hankali. Zakharova bata ambaci yunƙurin ɗaukan matakin soja akan wata ƙasa ba, amma ta bayyana cewa wajibi ne a ɗauki dukkanin waɗansu matakai wanda za su kauce wa tashin hankali domin tabbatar da cewa an warware kowace irin takaddama cikin diflomasiyya da ruwan sanyi. Masana sun bayyana cewa wannan jawabi nata ya zo daidai lokacin da ake samun takaddama akan fannin tsaro, musamman takun saƙa tsakanin manyan ƙasashe da kuma wasu ƙasashe a nahiyar ƙasashen Afirka. Ƙasar Amurka ta zargi ƙasar Iran da yunƙurin kitsa kai hari akan jakadar ƙasar Isra'ila a ƙasar Mexico. Gwamnatin ƙasar Amurka ta bayyana cewa tana da cikakkiyar masaniya akan waɗansu waɗanda ke da alaƙa a Iran da ƙasar Iran suna yunƙurin kai hari akan ministar ƙasar Isra'ila, ma'ana jakadar ƙasar Isra'ila a ƙasar Mexico. Einat Kranz Neiger ta kasance babbar jakadar ƙasar Isra'ila a ƙasar Mexico, wanda a halin yanzu hukumomin bincike suna ci gaba da gudanar da bincike akan wannan zargi da ƙasar Amurka ta yi domin tabbatar da cewa an daƙile abin da bayyana cewa ya kasance barazana. A nata ɓangaren, ƙasar Iran ta musanta wannan zargi, inda ta bayyana cewa irin waɗannan ƙirƙire-ƙirƙiren maganganu su ne suke ƙara yaɗa ƙiyayya da kuma rikici na diflomasiyya. A ɓangaren hukumomin ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa suna ƙara sa ido kan lamarin tare da ɗaukan tsauraran matakan tsaro domin kariya. Masu fashin baƙi sun bayyana cewa wannan al'amari ka iya zama wani babban abin tattaunawa na diflomasiyya tsakanin ƙasar Iran da Amurka, musamman a lokacin da ake tabbatar da yunƙurin daidaituwar zaman lafiya a yankin na Gabas ta Tsakiya.